Gun 'yan ƙasa a yi adalci bisa gaskiya, a yi komai tare da al'umma ba da sarrai ko a fakaice ba. Yi siyasa don gina 'yan ƙasa ba don raba kan jama'ar ta ba.
Nasarar mulki gun 'yan ƙasa, a yi adalci bisa gaskiya, a yi komai tare da al'umma ba da sarrai ko a fakaice ba. Mi siyasa don gina 'yan ƙasa ba don raba kan jama'ar ta ba.
Majibancin dukkan lamura, taimakon ka nake so da yawa, kan abin da na ɗauka mafita a gare mu da zai zama garkuwa. Zantuka kuma za ne warwara, ku biyo ni kawai dai yan uwa. Masu barci in farkar da su, kar ya zan ba su gane zuwa na ba.
Nasarar mulki gun 'yan ƙasa, a yi adalci bisa gaskiya, a yi komai tare da al'umma ba da sarrai ko a fakaice ba. Mi siyasa don gina 'yan ƙasa ba don raba kan jama'ar ta ba.
Kai salati gun mahabubuna dan Aminatu khairul anbiya, ya najibullah ya abin riko da haban da kamar ka a zuciya. Inda ni ma abocin san ka ne ko da yaushe dare har safiya. Da yabon ka nake alfahari, to ba zan taɓa daina yabon ka ba.
Nasarar mulki gun 'yan ƙasa, a yi adalci bisa gaskiya, a yi komai tare da al'umma ba da sarrai ko a fakaice ba. Mi siyasa don gina 'yan ƙasa ba don raba kan jama'ar ta ba.
Ɗan ƙasa ne ni mai asali, ba abin da nake tsoron faɗa, kuma dimokuraɗiyya ake yanzu, 'yanci na zan karkaɗa. Na kasa a tire kowa ya ji, ba ni ta cikin sigar raɗa. Inda dama da ita shawara ba a ce yaro ko babba ba.
Nasarar mulki gun 'yan ƙasa, a yi adalci bisa gaskiya, a yi komai tare da al'umma ba da sarrai ko a fakaice ba. Mi siyasa don gina 'yan ƙasa ba don raba kan jama'ar ta ba.
In faɗa ko mun ɗacin ta dan ita ba ta buƙatar kwalliya, kuma kan kowa sauka take tunda ba ta gudun sarƙaƙiya. Ambatanta kawai daɗi gare, to bare ka zamo mai juriya. Da abin da ka sanye armashi ba a runguma saɓaninta ba.
Nasarar mulki gun 'yan ƙasa, a yi adalci bisa gaskiya, a yi komai tare da al'umma ba da sarrai ko a fakaice ba. Mi siyasa don gina 'yan ƙasa ba don raba kan jama'ar ta ba.
Daga nan koma can ɓangaren sharuɗan harkokin jama'a, to musamman ma da siyasa wanda kanta a yau muka raja'a. Halattaccen zaɓe ba a yan maguɗe a ciki ko da ba'a, inda al'umma suka karkata bai kamata a ce musu a'a ba.
Nasarar mulki gun 'yan ƙasa, a yi adalci bisa gaskiya, a yi komai tare da al'umma ba da sarrai ko a fakaice ba. Mi siyasa don gina 'yan ƙasa ba don raba kan jama'ar ta ba.
Wajibi ne girmama 'yan ƙasa daga kan manyan har ƙanƙana, tunda mulki ai baya nufin yanda duka yi kar a yi magana. Kuma dimokuraɗiyya ake, wanda ya manta ma ya tina. Shugaba kuma ba shi da ɓangare wanda zai ce bai ga kamar su ba.
Nasarar mulki gun 'yan ƙasa, a yi adalci bisa gaskiya, a yi komai tare da al'umma ba da sarrai ko a fakaice ba. Mi siyasa don gina 'yan ƙasa ba don raba kan jama'ar ta ba.
Inda alfarma ta tare haƙƙi, kun ga adalci bai samu ba, tunda layan alfarma daban da na haƙƙi bai zama ɗaya ba. Ba da haƙƙin mai shi dole ne, ba ganin dama ke sa shi ba. Da gani ya alfarma take da kusanci ba ya kyautu ba.
Nasarar mulki gun 'yan ƙasa, a yi adalci bisa gaskiya, a yi komai tare da al'umma ba da sarrai ko a fakaice ba. Mi siyasa don gina 'yan ƙasa.
Ƙarya zuwa don akai ƙarshen su gunaguni. A yi tare da mu dai zai fi kyau da abin da aka yi muna gani. Aka ce mu jira za a yi mana, an gwada mu ba mu san 'yancinmu ba.
Nasarar mulki gun 'yan ƙasa, a yi adalci bisa gaskiya. A yi komai tare da al'umma ba da sarrai ko a fakaice ba. Mi siyasa don gina 'yan ƙasa ba don raba kan jama'ar ta ba.
Tsarin harkokin jama'a a yi bisa fahimta ya fi ma kowanne irin sakamako a buɗe shi a hannun al'umma. Nuna ƙarfi ko san zuciya daga mai mulki don takama. To hakan ke bayyana zahiri shugaba bai san aikinsa ba.
Nasarar mulki gun 'yan ƙasa, a yi adalci bisa gaskiya. A yi komai tare da al'umma ba da sarrai ko a fakaice ba. Mi siyasa don gina 'yan ƙasa ba don raba kan jama'ar ta ba.
Da dimokuraɗiyyar ƙasa ba ta nuna akwai 'yan lela ba, wanda su ba sa laifi ciki da abin da suka yi ko bai yi ba. To a buɗe kowa ya shigo, ba a bai makaɗan haƙƙinmu ba. Nasara ne ba ta samuwa in ba a yi abin da ya kyautu ba.
Nasarar mulki gun 'yan ƙasa, a yi adalci bisa gaskiya. A yi komai tare da al'umma ba da sarrai ko a fakaice ba. Mi siyasa don gina 'yan ƙasa ba don raba kan jama'ar ta ba.
Dole kare mutuncin 'yan ƙasa daga duk wani nau'in cutuwa, bisa tsarin dokokin ciki ko don tafiya mai doruwa. Al'umma kuwa su ne gwamnati, in wuyar da suke sha ta yawa, to biyayyar ma da ya kyautisi zai zamo ba za su iya ta ba.
Nasarar mulki gun 'yan ƙasa, a yi adalci bisa gaskiya. A yi komai tare da al'umma ba da sarrai ko a fakaice ba. Mi siyasa don gina 'yan ƙasa ba don raba kan jama'ar ta ba.
In ka a ce wasu shafaffu da mai da abin da suka yi ba damuwa, lokacin neman ƙuri'a kuma ba a nuna hakan ba ga 'yan uwa. Dan mutunci dai madara yake, inda ya zuba baya kwasuwa. In wakilci ba san zuciya, to talaka ba zai kushe shi ba.
Nasarar mulki gun 'yan ƙasa, a yi adalci bisa gaskiya. A yi komai tare da al'umma ba da sarrai ko a fakaice ba. Mi siyasa don gina 'yan ƙasa ba don raba kan jama'ar ta ba.
To siyasa kawai mun sani yanzu da rigar 'yancin mu ce, dole ne mu saka ta mu walwala kan mu zama kamar kotiran ice. Ra'ayi bai bayyana samuwar da abin da kake so ko kace. To ƙasar mu ya kyautu mu girmama, ba mu ɗau hanyar rusa ta ba.
Nasarar mulki gun 'yan ƙasa, a yi adalci bisa gaskiya. A yi komai tare da al'umma ba da sarrai ko a fakaice ba. Mi siyasa don gina 'yan ƙasa ba don raba kan jama'ar ta ba.
Nasarar mulki gun 'yan ƙasa, a yi adalci bisa gaskiya, a yi komai tare da al'umma ba da sarrai ko a fakaice ba. Siyasa don gina 'yan ƙasa ba don raba